Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana, wanda marubuciya Momin Minal ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bin bayan ta yayi a harabar filin gidan ya same ta. Kai tsaye motar sai ya nufa ya buɗe ya shige ya zuge glass ɗin motar. Ya leko ta window ɗin motar Nusaiba da ke tsaye yawa magana ya ce, "Ki zo mu tafi, kar mu makara mu samu layi." Bata kula shi ba, kawai takowa ta ta buɗe bayan motar za ta shiga. "Ki dawo nan malama, waye direba ɗinki?" Ya magana a tsawace, ai ba shi Nusaiba ta dawo gaban motar ta zauna ta rufe ƙofar. Ta da motar yayi, mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka fice a gidan. Sai da motar ta hau kan titi sannan Abdul Jabbar ya dubi fuskar Nusaiba. Ganin ta yayi ta haɗe rai, shi abin ma dariya ya so ya bashi amma ya dake. Ya ci gaba da tuƙinsa can da ya ce a taimakawa yaron nan a bashi haƙƙinsa ko ba yawa, kar ya lalace ya bi wasu matan a waje. Ya faɗa yana kallon Nusaiba. Ita kuwa Nusaiba ta san sarai ina ya dosa, don haka cikin tsiwa ta ce ya daɗe bai bi wasu matan ba, idan yana so ya bi mata 100 ma wa ya damu, tunda ba a son mutum ba a ƙaunarsa, ko ana dole ne? Ta yi tsaki abinta. Wata mahaukaciya ce ta taho kan titin za ta tsallaka, gashi Abdul Jabbar ya taho a guje. Babu yanda bai yi ba don ya kauce wa mahaukaciyar, amma ina, tuni ya kwashe ta. Salati Nusaiba ta sa tare da kuka. Shi ma Abdul Jabbar a ruɗe ya ci wani wawan birki ya fita a motar a guje ya kan mahaukaciyar, ita ma Nusaiba a guje ta fita tafi bayansa. Gashi kan titin ya hanga amma ba kowa. Nusaiba ta cikin kuka ta ce, "Please kama ta mu kai ta asibiti." Haka kuwa aka yi, suka kama ta suka sa a mota suka shiga. Abdul Jabbar ya ja motar. Tun kafin su ƙarasa asibitin ya kira abokin shi Dr. Musa ya sanar da shi komai. Ai kuwa suna isa suka tare su, suka ɗauki nurses suka tare su suka ɗauki wannan mahaukaciyar suka nufi emergency da ita. Shi ko Abdul Jabbar da Nusaiba kai tsaye suka wuce ofis ɗin Dr. Musa. Inda bayan sun gama gaisawa Abdul Jabbar ya yi wa Dr. Musa bayani kamar yadda Nusaiba ta ce akan abu na mata motsi a ciki. Nan Dr. Musa ya kira wata nurse ya sa ta tafi da Nusaiba don ta mata duk abin da ya dace. Ai kuwa nan suka je suka mata gwaje-gwaje har da scanning, sannan aka kawo wa Dr. Musa sakamakon. Nan Dr. Musa ya buɗe ya gani, murmushi ya yi sannan ya kalli Abdul Jabbar ya ce, "Congratulations, saura kaɗan ka zama daddy." Tashi Abdul Jabbar ya ce, "Ban gane ba, me kake nufi Dr. Musa?" "Abin da nake nufi shine matarka na ɗauke da ciki har na tsawon wata 4." Allahu Akbar. Abdul Jabbar ya ce, sannan ya sujudu shukur kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan abin farin ciki ya samu ɗayan ku to ku yi sujada domin nuna godiyarku ga Allah. Ita kuwa Nusaiba a guje ta fice a ɗakin tana kuka. Ai da sauri Abdul Jabbar ya karɓi saƙon ya biyo bayanta. Yana kiranta amma ta ƙi kula shi har ta fita a asibitin. Mai keke napep ta tare ta shige, sai da suke tafiya mai nisa mai napep ɗin ya tambaye ta ina zai kai ta. Da za ta ce gidan daddy amma ta fasa. Ta sa ya kawo ta gidanta da ke unguwar Ahmadu Bello. Shi ko Abdul Jabbar yana ganin ta shiga napep sai ya yi tunanin wurin Anta Amarya za ta. Don haka da sauri ya shige motar sa ya nufi gidansu kai tsaye. Ɓangaren Mom ya nufa cikin murna don har ya manta gabar da Mom take yi da shi. Mom na zaune a kan kujera ya faɗo mata ɗaki yana sallama. Cikin farin ciki ya ce, "Albishirinki Mom, yanzu daga asibiti muke." "Abdul Jabbar, ka fitar min a falo tun raina bai ɓaci ba, domin kuwa ban son ganin ka, ka je can ka ƙarata." "Dan Allah Mom ki tsaya ki ji, Nusaiba ce aka ce tana da." Bai ƙarasa ba sai ji kake yi tas tas. Mom ta sauke masa maruka uku kyawawa sannan ta ce, "Fitar min mutumin banza kawai. Ai ba zan taɓa sauraron ka ba ko da kuwa uwata ce ta dawo tunda dai ka bijire min." Shi ko Abdul Jabbar cikin ƙunar zuciya ya fice a sashin Mom ya nufi na Anta Amarya. Da isarsa Anta Amarya ta fara tambayar shi ina Ikram. Ya fa ta fara tambayar shi ina Nusaiba, don haka sai ya gane bata zo nan ba. A gurguje suka gaisa ya fice. Ya shiga motarsa a ɗari ya bar gidan ya nufi nashi domin yana tunanin Nusaiba na can. Ai kuwa da shigarsa falo ya ganta zaune akan kujera tana kuka. Zama ya a kusa da ita ya kamo hannunta ya riƙe ya ce, "Haba my sweet wife.
Yanzu dan an ce kina da ciki shine kike kuka maimakon ki yi murna? Ƙwace hannunta ta yi cikin masifa ta ce, ni ka rabu da ni, ta yaya ba zan yi kuka ba? Ni gaskiya ba na son cikin nan, dole a cire shi domin ba zan taɓa son sa ba. You are very stupid, Nusaiba. Yanzu nan ba kya so na shine jini na ma ba za ki so ba. Please Nusaiba, kar ki min haka. Dan Allah ki bar min jini na, wallahi ina son sa. Wai mene muku ne da ba kwa son haihuwa da ni, please? Abdul ya faɗa yana hawaye yana kallon 'yar amana. Ita ko 'yar amana kallonsa ta cikin masifa ta ce, ba na son ka ne Abdul, ni ba na son ka, saboda haka ta yaya kake tunanin zan haihu da wanda ba na so? Shi kenan Nusaiba, na ji, yanzu ki faɗa min wa kike so. Shiru Nusaiba ta tana kuka, shi ko Abdul ci gaba da cewa, to ya baki da amsa ne kawai ki ce min har yanzu wannan mayaudarin saurayin naki kike so, wanda na tabbata ba ke yake so ba, jikinki yake so. Inda ya samu kuma da yanzu ba kwa tare. Ni dai kuma me zaka ce ka ce, amma ba na son ka, kuma cikin nan ba zan haife shi ba. Please Nusaiba, ki faɗa min me kike so na baki domin ki bar min jini na. Idan duka abin da na mallaka kike so, a shirye nake na baki. Ɗan dai kar ki salwantar min da ɗana. Ta yaya kake tunanin abin duniya nake so? Ni ba na son komai, son ka ne kawai ba na yi. To shi kenan na ji Nusaiba. Ba dan ni ba, dan Allah kar ki salwantar min da ɗana. Ina so ki tuna ko na taɓa miki wani abu na alkhairi a rayuwar nan, to ni ma ina so ki saka min ta hanyar lura min da abin da yake cikinki. Yana kaiwa nan ya shige ɗakin shi ya bar ta a gurin. Ita ko Nusaiba tsayawa ta yi a falo ɗin tana jujjuya maganar shi. Tabbas ta san ya taɓa mata abin alheri a rayuwarta domin ya ceci rayuwarta daga faɗawa halaka. Nan ta fara tunanin rayuwarta ta baya, kuka sosai take, cikin kuka take cewa, shikenan Abdul, zan kula ma da abin da ke cikina duk da ba na son ku, amma zan yi hakan ne don kar na zamo mai rama alkhairi da sharri domin ni ba na son ka. Amma ka taka rawa a rayuwata, ko me na zama a gaba kai ne sila domin ka cire ni daga rayuwar jahilci ka kawo ni birni. Ta dalilinka rayuwata ta inganta, sai dai Abdul ba zan taɓa addu'ar in so ka ba domin kuwa hakan ƙalubale ne a rayuwata. Don kuwa mahaifiyarka za ta iya sawa a kawar da ni, shi yasa ba na so in haifi ɗa ko ‘ya da kai, don kar ya zo ya irin rayuwar da na yi a baya. Kuka sosai Nusaiba take yi kamar za ta shiɗe, ƙarshe barci ya gaba da ita a gurin.
Shi ko Abdul ko da ya shiga ɗakinsa a bakin gadonsa ya zauna ya ware sakamakon da Dr. Musa ya bashi na scanning ɗin. Ya ga hoton yara guda biyu, murna ya ringa yi yana kuka yana godewa Allah. Wai shi ne zai samu har yara biyu a lokaci ɗaya? Ikram kuwa sosai suke zaman lafiya ita da Mus'ab. Sai dai har yau ba abin da ya mata domin jira yake ta gama karatunta. Hajiyar su Mus'ab ma sosai take ji da Ikram, don haka Ikram take jin ba wacce ta kai ta dacen uwar miji. Dama 'yan uwan miji duka, domin kuwa san kowa son ta yake, tunda dama ita ma Ikram abin duniya bai rufe mata ido ba, shi yasa take da farin jini a duk inda ta shiga. Sai dai tana tausayawa Nusaiba domin ta san mom ta tsani Nusaiba bare ta tsane ta. Ita dai burinta yayanta ya rabu da ita. Ai ta san abu ne mai kamar wuya mom ta yarda da Nusaiba a matsayin suruka. Gashi kuma ta lura kamar ma ciki ne da Nusaiba ɗin, lallai akwai gwarama a gaba, sai dai tana addu'a komai ya zo musu da sauƙi. Yau Abdul Jabbar da wuri ya tashi ya shirya domin zai biya asibiti ganin mahaukaciyar nan da ya kaɗe da mota. Don haka ko da ya fito Nusaiba bata tashi ba, ɗakin ta ya leƙa ya ganta ta yi ɗaya-ɗaya abinta tana bacci hankalinta kwance. Ƙarasawa wajen ta ya sumbaci fuskarta da cikinta yana shafa ciki. Buɗe ido Nusaiba ta yi ta ce, me haka malam? Kallon ta ya kashe mata ido ɗaya sannan ya ce, na zo ne in gaisa da bibi na. Kawar da fuskar ta gefe ta tana tsaki. Shi ko Abdul Jabbar ce mata yi, zan je asibiti na dubo mahaukaciyar nan in dawo. Amma daga can maybe in biya gida. Okay. Na Allah ka gaida min da anti amarya ka ce na yi kewarta sosai. Au, ita kaɗai za a gaida miki? I, ita kaɗai na sani. Abdul Jabbar bai ji daɗin abin da Nusaiba ta ce ba, don haka sai ya fice a ɗakin kawai. Yana isa asibitin Dr. Musa ya kai shi ɗakin mara lafiyar, inda suna shiga suka same ta tana bacci hankali kwance. Abin da Dr. Musa tana kwance abinta. Dr. Musa ne ya kalli Abdul Jabbar ya ce, abokina sai dai mu gode wa Allah.
Domin mahaukaciyar nan da ka kawo jiya, tana farkowa cikin dare ta dawo hankalinta. Yanzu haka allurar bacci muka mata don ta huta. Yauwa abokina, alhamdulillah, yanzu kana ganin zuwa yaushe za ta farko? I to, ƙila zuwa yamma ma ta farko. To shikenan, zan je gidanmu na dawo anjima. Haka kuwa aka yi, kai tsaye Abdul Jabbar gidansu ya wuce. Inda baba mai gadin da ya samo wa Dadi ya buɗe masa ƙofa ya shige da motar shi. Bayan ya yi fakin ɗin motar tasa ne ya fito da gurin baba mai gadi. Ya gaishe shi, sannan Abdul Jabbar ya ce, "Baba, ni kam kana mun kama da wani, amma na manta ina na san mutumin." Shi ma baba mai gadi cewa ya yi, "I yaro na, ni ma kana mun kamanni da wani kamar na san ka." To shikenan baba, ƙila mun taɓa haɗuwa ne shi yasa. Kuɗi ya cire a aljihunsa ya ba wa baba mai gadi ya wuce sashin Dadi. Yana shiga da salama a bakinsa ya iske Dadi da Anty Amarya suna hira. Bayan ya gaishe su ne ya miƙa wa Anty Amarya gaisuwar Nusaiba, ita kuwa Anty Amarya tana murmushi ta tashi za ta fice. Dadi ya ce, "Dawo ki zauna, ina za ki je?" "A'a baba. A'a baban yara, gara na ba ku guri ku ɗan zanta." I dai, ki dawo ki zauna na ce. Ba musu Anty Amarya ta dawo ta zauna. Nan Abdul ya zayyane musu komai na kaɗe mahaukaciyar da ya yi, amma bai sanar da su Nusaiba na da ciki ba domin yana jin kunyar mom ɗinsa kawai zai iya sanarwa, sai dai ita kuma ta ƙi ba shi damar hakan. Anty Amarya kuwa cewa ta yi, "Allah sarki, bari na shiryo mu koma asibitin tare in ganta." Ai kuwa Anty Amarya na fita Abdul Jabbar ya yin 'yan soshe-soshe. Dadi ya kalle shi ya ce, "Ya dai Abdul Jabbar, kamar da magana fa a bakinka." "A'a Dadi, ba komai. In dai akwai ka faɗa." "Babu Dadi." "To masha Allah. In ce dai ɗiyar tawa lafiyar ta ƙalau ko?" "I Dadi, tana lafiya." "To alhamdulillah." Zuwa can jimawa Anty Amarya ta dawo sashin Dadi amma bata samu Abdul Jabbar ba, ya je gaisar da mom. Don haka ta zauna jiransa. Ko da Abdul Jabbar ya shigo ransa a ɓace yake domin mom tana ganinsa ta shige ɗakin baccinta ta kulle ƙofa. Bugun duniya ya yi da magiya amma ta ƙi buɗewa. Dadi da Anty Amarya duk sun lura da ɓacin ransa amma kowa ya basar domin halin mom sai ita, sun san dai dolenta ta gama fushinta ta sauko. Abdul Jabbar da Anty Amarya kuwa suna zuwa asibitin suka samu matar ta farka, likitoci har sun yi mata wanka, an canja mata kaya. Abdul Jabbar yana ganin matar ya ji gabansa ya faɗi, sai kuma matar ta kawar da fuskarta. Bai ƙara mata kallo ba amma kamar ya san ta. Na Anty Amarya ta mata sannu ta tambaye ta ko ita wace ce. Matar kuwa cewa ta yi, "Labari na mai tsawo ne amma dai yanzu ina buƙatar hutu." Abdul Jabbar kuwa ko da ya ji muryarta sai da gabansa ya faɗi. Anty Amarya kuwa cewa ta yi, "To shikenan, yanzu bari mu je gida ki sake hutawa ki ci abinci. Sai ki sanar mana inda danginki yake." Haka kuwa aka yi, Dr. Musa ya sallame su. Abdul Jabbar na ta masa godiya inda Abdul Jabbar ya ɗauko matar da Anty Amarya a motarsa ya kai su gida, shi kuma ya wuce gidansa. Ko da ya isa gida a falo ya samu Nusaiba amma tana ganinsa ta tashi ta shige ɗakinta. Shi abin dariya ma ya bashi, don haka shi ma ya shige ɗakinsa. Washe gari kuwa ko da ya shirya tafiya gurin aikinsa, ɗakin Nusaiba ya leƙa ya sumbace ta a cikin jikinta sannan ya bar gidan. Ya sumbace ta da cikin jikinta sannan ya bar gidan, kai tsaye gidansu ya biya, sashin Dadi ya fara shiga. A nan ya ga mom tana masa gyaran falo domin shi Dadi baya son gyaran masu aiki. Mom na kallonsa ta bar falo ɗin. Gaisar da Dadi ya Dadi kuwa haƙuri ya bashi akan halin mom, sannan ya ƙara da masa nasiha akan kyautatawa iyaye, amma banda kyautatawa iyaye akan abin da Ubangiji ya shar'anta yinsa. Su kuma iyaye ba sa so, saboda haka ba za a yi wa iyaye biyayya ba akan kaucewa hanya. Nan Abdul Jabbar ya masa godiya ya nufi sashin Anty Amarya. Yana shiga falo ɗin Anty Amarya ya ga wata mata 'yar matashiya cikin atamfa sufa riga da zani. Fuskar matar sai haske take yi abinta. Ai Abdul Jabbar kasa ƙarasa sallamar sai ya tsaya yana nuna matar da yatsansa. Yana inda-inda. Maganar tana so ta fito mar amma ya kasa. Anty Amarya ce ta fito ta ce, "Lafiya Abdul Jabbar?" "Ai anty, wannan ƙanwar mom ɗita ce, wallahi ita ce anty." Na ce ƙanwar mom ce Anty Karima, ni ban manta ta ba. "Ƙanwar mom ɗinka kuma Abdul Jabbar, ita ce fa matar da ka kaɗe." "Eh anty, ƙanwar mom ce." Kallon matar ya ce, "Anty, Ni ne fa Abdul Jabbar ɗinki, Abdul Jabbar Maina. Anti, ina jaririyarki? Rungume shi matar ta cikin kuka ta ce, Abdul Jabbar, kai ne? Kai ne ka girma ka Abdul Jabbar? Kai ne ka zama babban magidanci haka? Abdul Jabbar, i anti ni ne, ina kuka shiga? Ina ƙanwata anti? Labarin mai tsawo ne Abdul Jabbar, ina yayata Murjanatu? Sake ta Abdul Jabbar ya yi da gudu ya bar sashin anti amarya, sashin mom ya taho, ai kuwa ya ganta zaune a falo, hannunta ya zo ya kama ya ce, "Mom, zo mu je ki ga wani abin al'ajabi." Ita ko mom hannunta ta ƙwace ta ce, "Rabu da ni, sha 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 kawai." Sake kamo hannunta ya ce, "Mom, da gaske nake, mu je ki gani." Jan mom ya yi da ƙarfi, ai kuwa ta bi shi dole. Sashin anti amarya ya kai ta, suna shiga idon mom ya sauka akan ‘yar uwarta Karima. Ai da gudu ta tafi ta rungume ta suna kukan yaushe gamo. Dudduba fuskar ta mom ta ce, "Dama Karima kina raye? Kai Allah na gode maka na ga ‘yar uwata." Nan fa suka shiga murna, Abdul Jabbar ya gudu ya je ya sanarwa Daddy, ai kuwa nan Daddy shi ma ya garzayo. Nan fa suka yi ta murna inda mom da ƙanwarta suna ta kukan ganin junansu, kafin ka ce mai tuni labari ya karaɗe ko'ina. Dangin mom tuni suka fara zuwa gidan, inda mom ta ja hannun ‘yar uwarta suka koma sashinta. Da wannan farin cikin Abdul Jabbar ya koma gida yana ba wa Nusaiba labari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.